Hanyoyi daban-daban. Abinda masu yi suka manta, shi ni'imar Allah, ita ni'imar Allah tana zuwa ta hanyoyi daban-daban. Da farko zai yi ka ga misali muƙaddara mace, ka ganta ga ta mummuna ce, tana ƙoƙarin ta je ta canza halitta, amma wani kuma yana nan mai irin wannan halittar nata yake so, shi irin halittar da yake nema kenan ya aura. Sau nawa muke ganin Larabawa da Turawa da muke ganin kamar sun fi halitta mai kyau, sai su zo Afirka su auri 'yar Afirka, ko irin 'yan Janubu Sudan ɗin nan ma, 'yan Southern Sudan ɗin nan, ko wanda za a ga halittansu a zahiri babu kyau, amma sai ga Turawa suna zuwa suna auren su, mazan Turawa suna auren matansu. An ce masu ne matan da suka fi kowace mata tsadan sadaki a duniya. Allahu a'lam. Saboda haka shi yanda Allah yake rabon ni'imansa, galiban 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 mace idan ta faye kyau galiban, to Allah yana hana ta ta amfani da sauran ni'imomi da Allah ya mata. So tana ganin cewa ai dalilin kyanta za ta sami mijin da za ta aura, za a so ta, za a yi. To wannan dalilan sai ya hana ta ta tashi ta nemi kima na gaskiya. Ita kuma macen da ba ta da irin wannan baiwan na kyau, sai ta yi ƙoƙari ta gaya za ta cika wannan abin da ta rasa na kyau da wasu baiwa. Sai ga ko baiwan kirki, ladabi, ibada, sai za dai ta yi ƙoƙari galiban. Ba wai in an ce galiban zai yi Allah ya haɗa wa wannan duka, zai yi Allah ya rasar wa wannan duka, amma dai galiban wata mafi yawa abin da yake faruwa, sai ga tana ta ƙoƙari ta cika wannan abin da ta rasa da wasu baiwa, ko iya kula da miji da tarairayansa, ko iya kula da gida, ko iya girki, ko abubuwa da za ta yi ta ƙoƙari abin da ta rasa nan sai ta cika shi ta wata hanya, wanda wani kuma yana nan shi kuma abin da yake nema kenan. To amma saboda zaton cewa rayuwa yana farawa ya ƙare a ido, shi kenan sai kowa ya je ya ta ƙoƙarin canza halitta. Mu ma yanzu nan ya biyo ya shigo cikin ƙasanmu, wasu na zuwa su canza halittan na surgery, wasu kuma su je su ta ɓarnatar da kuɗinsu, ana masu shafe-shafe da fuskansu zai canza ko halittan zai canza. Za a gan shi kamar ƙarami, musamman a wajen malamai suna cewa duk abin da za a iya shafe shi ba za a yi wanke shi ba damuwa, mace za ta iya kwalliya da shi. To amma abin da watan an wanke zai fita. To amma illan da ke tattare da wannan shine 90% matan da za su yi wannan, to fa ba za su yi alola ba. Kaga dabaran shedan, gashi a zahiri ya sa ta yi wani abu, ai wannan wanda za in an wanke ba komai ne, don haka shari'a ta yarda da shi, ba canzawa ne permanent ba. To amma kuma in ta yi shi sai ta fara kyashin ya za a yi ta wanke wannan 100,000 ko 50,000 ko 20,000 da ta sa. Saboda haka sai ya hana ta ibada, sai ya hana ta wasu abubuwa na ibada. Saboda haka duk da yana cikin wala amuran nahum fala yughayyirunna khalqallah, sai ya zama wata hanya ce na bin.